Ka kashe musulmi wanda yake cikin gari na musulmi bisa ga kure ba da niyya ba, abu biyu ne a kanka. Abu na farko addiyatu, wato diya. Diyarsa kuma bisa ga zancen da shi ya fi ƙarfi cikin zantukan malamai, wato raƙuma 100 ko abin da yake daidai da raƙuma 100 ta fuskar daraja, value ɗinsa ya kai raƙuma 100. To raƙumi 100 miliyan nawa kenan? To waɗansu malamai kuma sukan yi kiyasin sa da azhab wal fidda. A kiyasin bana dai da aka yi, kusan diyar mutum musulmi wajen miliyan 8 sai da doriya. Idan ka kashe mutum musulmi bisa ga kure ba da niyya ba, ka sheko mota ka kaɗe shi ya mutu ba da niyya ba, baka yi niyyar kashe shi ba, to wannan miliyan 8 za ka biya diya in za a karɓi diya a wajenka. Inda a ce za a riga karɓar diya a ƙasar mu ta wannan kisa da ake yi, da direbobi sun rage ganganci, da kuma sun rinka canja taya akan kari. Amma galibi haɗurran da ake ko a cikin gari ko akan tituna, taya ce ta suɗe ta suɗe, sannan kuma ga overload. Direba ya ɗauki mutum 5 a baya, ya ɗauki mutum 3 a gaba, har da shi na huɗu, sai ya ce daga kafar ka sannan ya canza giya. Sannan kuma ga taya ta saɗe, kuma ya rinka yana ɗaukan waɗannan fasinjan ya karɓi kuɗin su, kallon agogo yake yi cewa yaushe wannan kuɗin za su zama halal dan yayi maza ya sake ɗauko waɗansu. Don haka sai ya riƙa gudu sama da kima, motar ta zanto ta fita daga control ɗinsa, ta fita daga ƙarƙashin gudanarwarsa, saboda fashewar taya, saboda waɗansu ababai, sai ya ga mutane sun mutu. To wannan da sai a karɓi diya, in ya kashe mutum huɗu a karɓi miliyan 8 8 har su huɗu. Da kuma ita diya yadda take, mutum da ya yi kisan ba shi kaɗai zai biya ba, shi da waɗanda ake kira al'aqila. Al'aqila bisa ga zance da ya fi ƙarfi su ne aqriba'uhu almuta'assibuna lahu, danginsa ta ɓangaren uba su ne al'aqila, kamar yayyansa da ƙanne maza duk suna cikin aƙila, ƙannan mahaifinsa maza suna cikin aƙila, ‘ya'yan ƙannan mahaifi suna ciki, yayyan mahaifinsa maza suna ciki, ‘ya'yan ƙannan wan mahaifi maza duk suna ciki, kakansa namiji in yana nan duk suna ciki. Waɗannan su ne aƙila. Tare da shi za su haɗu a har haɗa kuɗin, ko da shi yana da kuɗin da zai biya, duka zai za su haɗu a har haɗa don a biya diya. To hikimar wannan shine, kaga in kun san an caje ku wannan, gobe za ku ƙyale ya tukin ganganci? Ba za ku ƙyale shi ba. Kaga wannan fa darajar rai na musulmi kenan a wajen addinin musulunci. Amma mun riga mun saba, sai mutum ya tukin ganganci ya kaɗe mutane, sai a ce Allah ne ya kaddara, sai a ƙyale shi. Wannan tawakkalin ƙasar mu, tawakkalin mutanen mu, idan ka karɓi diya sai a kamar ka sayar da dan uwanka ne. Wannan kuma jahilci ne. Ita diya din dan ta tsare mutunci, ko da akwai kuskure a ciki, to amma akwai wani kuskuren da mutum yayi wani abu. Dan haka dai mutum zai biya diya, daga nan gurin kuma sai ya kafara. Diya idan dangin wanda ka kashe suka ce sun yafe shi kenan, ta faɗa kanka, sai kafara. Kafara ko mutum zai yantar da baiwa mummuna. Idan baya da halin yantar da baiwa mummuna, to sai ya azumi na wata 2 a jere ba tare da ya sha ruwa ba har sai ya karasa. Wannan shine hukuncin wanda ya kisa bisa ga kure. Kaman ka harba kibiya dan harbar tsuntsu sai ta je ta kashe wani a gona ya faɗi ya mutu, wannan kayi kisa bisa ga kure. Kamar ka ɗauki bulala wadda ba ta kisa sai ka daki wani da ita sai kuma ya faɗi ya mutu, duk wannan kaga ba ta kisa, amma ka kashe shi ba da niyya ba, ko wani abu makamancin haka cikin siffofin da malamai suke bayarwa. Akwai siffofin da an yi ittifaki, akwai kuma siffofin da akwai saɓani a ciki.